To, alhamdulillah, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Kano, mai martaba, yana tahowa. Allah ya bada nasara. Allah ya kara gudunmawa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma gwamnan jiha wanda ya samu wakilancin Sheikh Aminu Daurawa, shugaban jam'iyyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Muhammad Sani Jingir, Senator Kawu Sumaila, 'yan majalisa da hakimai, alƙalai, malamai, saboda an ambaci duk waɗanda suka zo za mu takaita, amma duk waɗanda suka halarci wannan waje, maza da mata, kowa da sunansa da lakabinsa da matsayinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda halartar wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma da addu'ar Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya ba mu mu a Kano albarkar wannan aikin da aka zo aka yi a Kano. Muna godiya ga Sheikh da ya kawo wannan musabakar wannan gari. Dama kowa ya san mu mutanen Kano mun shahara da abubuwa guda biyu: ƙaunar Alƙur'ani da ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna alfahari da wannan, kamar yadda Allah yake cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un." Muna ƙara murna cewa musabakan nan tana faruwa a Kano a shekarar da bayan an shafe shekaru Allah ya kaddara ɗan Kano shine ya ci musabakar karatun Ƙur'ani na ƙasa da aka yi a Kebbi. Kun san mu Kano kullum so ake mu ce mu ne na ɗaya.
Musamman idan akwai zazzagawa a cikin abu. To ba za mu ce wa alƙalai komai ba, amma muna sauraron kuma muna fata Allah Ubangiji ya ba wa duk wanda ya cancanta sa'a, kuma Allah ya sa albarka a cikin abin da aka yi. Magana akan Ƙur'ani duka malamai sun yi da muhimmancin tilawarsa. Ya ishe mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi da Alƙur'anin, an umarce shi da ya karanta shi kuma ya bi shi. Kuma babu wani zikiri da yake sama da zikirinsa, babu wata kalma da take sama da kalmar Allah, babu wata shiryarwa da ba za a same ta ba a cikin wannan littafi. Shi yasa yake cewa innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atlu alquran. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana min almunzirin wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Dukkanin abubuwan da ake yi a sassa daban-daban na ƙasar nan na shajja a yara wajen karatun Ƙur'ani da tajwidi da haddasa da rubuta shi, ba komai ba ne illa cikawar alkawarin Allah da ya ce mu ne muka saukar da wannan zikiri wa inna lahu lahafizuna. Wannan aiki aiki ne cikin tsare Alkur'ani da tabbatar da cewa yana nan littafi rayayye a kowane waje, a kowane zamani a duniya, har duniya ta nade. Illa mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci, kuma ya tabbatar da mu akan Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mune wa ƙungiyar ku godiya, muna ƙara shajja'a ku akan aikin da kuke yi na da'awa da ƙara nasiha ga dukkaninmu mu ɗauki fiqh da'awa daga sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa cikin Qur'ani aka ce masa qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kuma aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Dukkaninmu mai wa kanmu nasiha akan ci gaba da kira zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da sunnarsa. Mai ƙoƙari mu haɗa kan al'umma, mai ƙoƙari mu zauna lafiya. Musulmi a duniya muna fuskantar tahaddi daga waɗanda ba musulmai ba. Mu nemi haɗin kai, mu nemi zaman lafiya tsakaninmu da tsakaninmu da abokan zamanmu, kuma mu mai da hankali akan abubuwa da suke aulawiyat, abubuwan da suka fi muhimmanci. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya haskaka mana ilimi, Allah.
Ya ba mu ikon tsayawa a kan tafarkin manzansa sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ya ba mu gamawa lafiya. Allah ya ba wa ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Allah ya saka muku da dukkanin alkhairinsa. Allah ya sa albarka a cikin ayyukanku. Allah ya sa a gama lafiya a koma gida lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mun saurari jawaban mai martaba Sarkin Kano kuma shugaban majalisar sarakuna na jihar Kano, Alhaji Muhammad Sunusi na biyu, jawabai masu albarka da nasihu da ayoyi daga Alkur'ani mai girma. Ranka shi daɗe, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya lada a mizani, Allah ya ja nisan kwana.
Mutane ya yi PhD a Harvard.
Ranka shi daɗe, Dr. Muhammad Sunusi na biyu, Allah ya saka da alkhairi. To, abin da ke gabanmu yanzu shine jawaban speech by the guest of honor stroke speech by the guest speaker, wanda nake farin cikin gayyatan Distinguished Senator Kawu Sumaila da ya zo ya gabatar da wannan jawabai da wannan kujeru biyu da yake ɗauke da su masu daraja.